نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Laraba, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan ma'aiki sallallahu alaihi bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya mun fara karatu a cikin Suratu Qaf, sura ta 50 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma mun tsaya ƙarshen aya ta 16. Da haka za mu tashi akan aya ta 17 kenan a cikin Suratu Qaf, amma za mu dawo kan ta 16 ɗin saboda alaƙarta da aya ta 17 ɗin wadda ke gabanta. Me Allah ya ce aya ta 16? Wala qad khalaqna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce wala qad khalaqnal insana, kuma lalle haƙiƙa mu ne muka halicci al-insan, mutum. Allah ya halicci ɗan adam a matakai guda biyu. Shi babanmu annabi Adam da ƙasa aka halicce shi, da ƙasa da ruwa aka kwaɓa sai aka halicce shi. Matarsa Hawwa'u ita kuma an halicce ta daga ƙashin haƙarƙarinsa. To bayan waɗannan guda biyun, sauran duk wanda aka halitta to an halicce shi ne daga mani, kamar yadda Allah ya ta bayani a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya bayani. Da haka Allah shi ya halicci ɗan adam. Wala qad khalaqnal insana, lalle haƙiƙa mu ne muka halicci mutum. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma mun san abin da zuciyarsa take saƙawa, abin da yake waswasi makanshi. Allah ya ce mun san wannan tunanin da zuciya take, Allah ya san wannan, balle abin da mutum ya furta ya ce zai yi ko wani abu kamar haka nan. Sannan Allah ta'ala ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, kuma lalle mu aqrabu ilayhi, muna kusa da shi, ko mu ne muka fi kusa da shi, min hablil warid, sama da wannan jijiya ta wuya. Kaga ita ke kusa kuma ita ke direct ta connecting da zuciya. To amma Allah ta'ala ya ce ya fi ɗan adam kusa da ita. To wannan kusancin na Ubangiji ga ɗan adam wani irin kusanci ne? Shine muka ce malamai sun yi maganganu guda biyu. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suna ganin kusanci ne bi ilmihi, da ilimin Allah. Waɗansu kuma suna ganin kusanci ne ta hanyar mala'iku, ta hanyar mala'iku.
To kuma wannan zance na cewa ta hanyar mala'iku ne shine zancen da al-Imam Ibn Kasir ya rinjayes a cikin tafsirinsa. Allah subhanahu wata'ala yakan ce mun yi kaza, amma mala'iku ne suke wannan abu. Kamar cewa da inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizu. Mu ne muka sabkar da alqur'ani kuma mu ne za mu tsare shi. Kaga sab sai ce inna nahnu nazzalna zikira, mu ne muka sabkar da alqur'ani. Amma alqur'ani mun sani ta hannun mala'ika Jibril ne yake zuwa. Kaga mala'ika yayi aikin, amma sai Allah ya ce su ne suka yi. To irin wannan yana da yawa a cikin alqur'ani, shi ya sanya malamai kamar shi Ibn Kasir ne yake cewa ta hanyar mala'iku ne. Kenan almala'ikatu aqrabu ila al-insani min hablil warid. Mala'iku suna kusa da mutum, ko su ne suka fi kusa da mutum sama da wannan jijiyar tashi. Bi iqdarin lahi lahum ala zalika, da horewar Ubangiji akan haka. Shi ya sanya a gaba sai Allah ta'ala ya gaya mana hanyar kusancin nan da mala'iku suke da shi zuwa ga mutum. Allah ya ce iz yatalaqal mutalaqiyani. Na'am, karanta.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Na'am, Allah ya ce iz yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Allah subhanahu wata'ala yana kusa da hanya, yana kusa, yafi kusa da ɗan adam sama da jijiyarsa ta wuya ta hanyar mala'iku. Iz yatalaqal mutalaqiyani, yayin da mala'ikun nan guda biyu suke haɗuwa a wajen mutum don yin canjin aiki. Anil yamini wa anil shimal, hannun dama akwai mala'ika, hannun hagu akwai mala'ika. Ƙa'idun, suna zaune, ma'ana suna tare da wannan mutumin a kowane lokaci. Ay mutarassidun, suna tare da shi a kowane lokaci, suna rubuta ayyukan da yayi. Waɗannan mala'iku masu haɗuwa guda biyu a tattare da mutum su ne mala'ikun nan waɗanda suke rubuta aikin da ɗan adam yake. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna, kamar yadda Ubangiji ya faɗa a wani wuri. Waɗannan mala'ikun a wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana mala'iku ne guda biyu. Ɗaya mala'ika yana ta hannun daman mutum, ɗaya kuma yana a hannun hagunsa. Na hannun dama shi ke rubuta ayyukan mutum na alkhairi, na hannun hagu su ke rubuta ayyuka na sharri. Waɗannan mala'iku guda biyu kullum suna tare da mutum, suna rubuta ayyukan da yayi. To kaga wannan mala'ikun su ne Allah yake cewa sun fi kusa da mutum sama da wannan jijiyar tashi ta wuya. Mun fahimta? Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, babu wata magana da ɗan adam zai furta illa ladaihi raqibun atid, face a tare da shi a lokacin da ya furta wannan maganar akwai wani mala'ika raqibun ay hafizun, mai kiyayewa, mai kiyaye abin da ya faɗa ɗin nan, atidun hadirun, wanda yana halarta tare da shi, face sai wannan mala'ika ya rubuta wannan abu. Su ne waɗannan mala'iku na hannun dama da kuma na hannun hagu. Duk abin da mutum ya faɗa to na hannun dama zai rubuta idan alkhairi ne, idan kuma sharri ne na hannun hagu zai rubuta. Aliyu ibn Talha ya karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi ɗan Abbas ya ce da Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Qala ya ce yaktubu kullama takallama bihi min khairin aw sharrin hatta innahu la yaktubu qawluhu akaltu sharibtu zahabtu ji'tu ra'aitu. Abdullahi ɗan Abbas ya ce Waɗannan mala'ikun duk abin da ɗan adam ya faɗa, in na alkhairi ne na hannun dama zai rubuta, idan na sharri ne na hannun hagu zai rubuta. Ya ce hatta mutum ya ce zan ci abinci, ko zan tafi, ko na zo, ko na gani, to yana rubutawa. Hatta idza kana yawmul khamis, idan ranar Alhamis ta zo, ranar ake kai ma Allah ayyukan bayi, to arada qawluhu wa amaluhu, sai su tattaro duka abin da suka rubuta ɗin nan. Fa aqarra minhu ma kana fihi min khairin aw sharrin, to duk aikin da ana ba da lada akan shi sai su rubuta shi, wanda ake ba da zunubi akai na sharri sai su rubuta. Wa alqa sa'irahu, sauran wanda ba su ba sai su goge su. Allah na bisa cewa zalika qawluhu yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu Ummul kitab. Haka duk abin da mutum ya faɗa sai sun rubuta. Wa zukira anil Imam Ahmad, an samo daga Imam Ahmad ibn Hanbal annahu kana ya innu fi maradihi, fa balagahu an Dawus annahu qala yaktubu al malaku kulla shay'in hatta al ani, falam ya inna Ahmad hatta mata rahimahullah. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, an rawaito cewa da in yana ciwo, in yana rashin lafiya, yana yin irin nishin nan na rashin lafiya, nishin da mara lafiya yake, to yana yin irin wannan nishin. Fa balagahu, sai aka kawo masa labari cewa Dawus yana cewa mala'iku har wannan nishin na mara lafiya suna rubutawa. Aka ce daga wannan ranar falam ya inna Ahmad hatta mata rahimahullah, bai ƙara irin wannan nishin na ciwo ba, domin baya son ya shiga cikin littafinsa. To da haka duk abin da ɗan adam zai rubuta, zai faɗa, waɗannan mala'ikun suna nan za su rubuta, ɗaya hannun dama, ɗaya hannun hagu. Allah ta'ala ya siffanta su da cewa mala'iku ne masu kiyaye abu, ba sa mantawa saboda rubutawa suke. Sannan kowane lokaci suna tare da mutum, ba wani sakan guda wanda zai zo mala'ikan nan su tafi. Maganar da ake cewa mutum ya shiga ban ɗaki suna tafiya bai inganta ba, ko idan mutum yana kusa da iyalansa cewa ba sa tafiya ko suna juya baya, wannan duk bai inganta ba. Duk inda mutum ya shiga to za su bi shi kuma suna rubuta. Idan alkhairi ya faɗa za su rubuta, idan sharri ya faɗa za su rubuta. Wannan rubutun da suke yi shine za a tattara shi gabaki ɗaya wuri guda ranar alkiyama a ba mutum littafinsa. In alkhairi ya fi yawa ya ji daɗi, in sharri ya fi yawa a ba shi hannun hagu ya ji haushi, ya ji bai ji daɗi ba. Sannan waɗannan mala'ikun manzan Allah, Allah ya ce atidun ai hadirun, kowane lokaci suna tare da mutum, shine atid. To idan mun kalli wannan da kyau za mu ga cewa ashe raqibun atid siffa ce ta mala'ikun da ke rubuta ayyukan mutum, ba sunaye ba ne ba. Da aka cewa a cikin mala'iku akwai wani mala'ika raqibu ko atidu, wannan bai inganta ba. Abinda aka sani na mala'iku su ne kiraman katibina, masu rubutu, mala'iku masu rubutu. Wannan cewa raqibun atidun siffa ce ta waɗannan mala'ikun, cewa suna bibiyar mutum kullum, suna tare da shi, sannan kuma suna riƙe ko suna kiyaye abin da mutum ya faɗa za su rubuta, amma ba wai ana nufin sunaye ne na waɗannan mala'iku ba. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da mun fi kusa da ɗan adam sama da jijiyar shi ta wuya, ta hanyar mala'iku, kuma mala'ikun nan suna rubuta duk abin da ɗan adam yake ya rubuta. Wannan ayar tana nuna mana cewa kowane mutum akwai mala'ika guda biyu tare da shi, ɗaya ta hannun dama, ɗaya ta hannun hagu. Kuma wannan mala'ikun suna rubuta duk abin da ya faɗa, ma yalfizu min qawlin, duk abin da mutum ya faɗa suna rubuta. Da haka ya kamata mutum ya ji kunyar Ubangiji, tunda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mu ne muka halicci mutum kuma mun san abin da ke cikin zuciyarsa. To abin da gaɓɓai suka aikata ma Allah ya sani, kuma yana kallon mutum lokacin da yake aikin. To ya kamata kowane musulmi ya zama mai kunyar ubangijinsa, Dan ya san lokacin da zai aikata wani sabo Allah yana ganin sa. Sannan ya kamata mutum ya zama mai kunyar waɗannan mala'iku. Mala'iku ne suke tare da kai, to ka zama mai kunya, ya zama to kana jin kunyar ka saba ma Allah, mala'ika yana kallon ka kuma ya rubuta. Gara kai aikin alkhairi mala'ikan ya rubuta, amma dai da kunya mala'ika yana kallon ka ka saba ma Ubangiji kuma mala'ikan nan ya rubuta cewa kayi wannan aiki. Sannan jin wannan ga ɗan adam, ɗan adam kullum ya dinga ji mala'ikun nan suna tare da shi, yana jin Allah yana kallon shi, Allah ya san halin da yake ciki, Allah ya san ma abin da ke cikin zuciyarsa. Wannan shine malamai suke ce muraqaba. To wannan kuma yana taimaka ma ɗan adam wajen karanta saban Allah. Ya zamanto mutum kowane lokaci yana jin Allah yana kallon sa, Allah ya san halin da yake ciki. Kowane lokaci ya dinga jin mala'iku suna akan shi. To in yana da ƙari yana da kunya, zai ji kunyar saba ma Allah a irin wannan lokacin. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To bayan nan yanzu Allah mai girma da ɗaukaka zai gaya mana yadda ake mutuwa da kuma yadda za a yi tashin duniya ne. Amma idan ba a manta ba mun ce wannan sura tana tabbatar mana da tashin duniya da kuma tashi bayan an mutu ɗin. To shine a nan Allah zai faɗi yadda mutuwa take zuwa wa mutum ta ɗauke shi shi ɗaya, sannan kuma zai bayyana mana yadda za a tada duniyar gaba ɗaya. Shine Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تهيد.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce wa ja'at sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut, magagin mutuwa ya zo bil haqqi da gaskiya, zalika ma kunta minhu tahid. Wannan mutuwar kuma ita ce a duniya ka kasance kana tsere mawa ko kana kauce mawa ko kana guje mata. To duk da gurin da kake ma duniya, yau dai gashi magagin mutuwan nan ya zo, ay gamaratihi wa shiddatihi, tsananin mutuwa, tsananin raɗaɗin fitar rai ya zo da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid, shi dai abin da kake ƙoƙarin kauce ma to gashi ya cin maka ya riske ka. Anan da wa ake wannan maganar? Al-imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala yana cewa waqad tulifa al-mufassiruna fil mukhatabi bi qawlihi wa ja'at sakaratul maut bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Malamai sun yi saɓani da wa Allah yake wannan maganar, cewa magagin mutuwa ya zo mishi da gaske kuma shine abin da yake ƙoƙarin guje mawa. Fasahihu anna al-mukhatiba bizalika al-insanu min haythu huwa, wa qila al-kafiru wa qila ghayru zalika. Waɗansu malamai suka ce nan Allah yana magana da mutum ne, ko ma waye, musulmi ne, kahiri ne, mutumin kirki ne, mutumin banza ne, raɗar mutuwa sai ya je mashi, sai magagin mutuwa ya je mashi. Sannan kullum ɗan adam shi yana ƙoƙarin ya tsere wa mutuwa ne, amma duk ƙoƙarin ya tsere wa mutuwa ɗin kar ya mutu, to ba yadda ya iya, dole wata rana sai ajali ya zo mashi, sai wannan magagin na mutuwa ya zo mashi. Don haka da kowane mutum Allah yake a nan. Waɗansu ƙila suka ce a'a, da kafirai ake, kafirai ne ake fisgar ransu da ƙarfin tsiya, su ne suke shan baƙar wahala a lokacin mutuwa. Wa gairu zalika, waɗansu malamai kuma sun faɗi wani abin da ba wannan ba, amma dai abin da ya fi zama ingantacce shine kowane mutum ake nufi, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba. Mun fahimta, sai ya ɗanɗani raɗaɗin mutuwa, sai ya ji zafin fitar rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma tagashahu al-maut ja'ala yamsahu al-araqa an wajhihi wa yaqul subhanallahi inna lil mauti lasakaratin. Aisha take ba mu labarin cewa lokacin da manzon Allah yana ciwon ajali, gab da zai rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo masa wani kyalle, sai ya jika wannan kyallen sai yana shafawa a fuskarsa saboda tsananin zafin da yake ci. Sai manzon Allah yana cewa inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa. Subhanallahi, a wata ruwaya yakan ce la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da magagi, lalle mutuwa tana da zafi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. So da kaga kowa ake mawa, musulmi za ya masa, wanda ba musulmi ma duk kowa sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. Allah ya shirye da mu. To bayan nan sai Allah ya ce mi
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Allah ta'ala ya ce wa nufika fis suri zalika yawmul wa'id. To kaga wannan yadda kowane mutum kenan zai mutu shi kadai, ajalin shi zai zo mashi. Idan ajalinsa ya zo masa, gagagin mutuwa ya zo mashi kenan a zararan. To wannan mutum ya mutu shi kadai kenan. Da haka shi kiyamar shi karama ta tsaya, yanzu sai ya saurari babbar kiyama. To ita kuma babbar kiyama ta ya Allah zai tayar da ita? Sai Allah ya ce wa nufika fis suri zalika yawmul wa'id. Idan aka yi busa a ƙaho, Allah ya ce zalika yawmul wa'id, wannan ita ce ranar da ake makafire bayanin akwai azaba wadda za su gamu da ita, mana ita ce ranar alkiyama. To wannan busa ƙaho ɗin busawa ta biyu ake nufi, domin ƙahon za a busa shi sau biyu ne. Busawa ta farko ita ce kowa zai faɗi ya mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so ba zai mutu a lokacin ba. Mala'ikan da zai busa ƙahon nan shine mala'ika Israfil. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ikan da zai busa ƙaho ya ɗauki ƙahon ya sanya shi ma a cikin bakinsa. Manzon Allah ya ce har ma ya ja iskar da zai busa ƙahon da shi, ya ja iskar, yanzu me ya rage? Turowa kawai zai yi, sai a busa ƙahon nan sai kowa ya faɗi ya mutu. Wani amma me yake jira? Yana jiran umarnin Allah ne. To yanzu sai ka samu wani izgili, saboda izgili Allah ya sauke, wai sai ka ji yana cewa wai da shi ƙahon nan a hannunsa yake da ya busa, ko kuma da ya san inda zai ga ƙahon da ya busa shi. Kaga wannan izgili ne. Wai har ma wani na ga ya fito yayi waƙa wai yana roƙon Allah a busa ƙaho. To saurin me yake? Kaga wannan izgili ne ake ma addini, ake ma Allah. To wannan ya nuna kenan da shi ne aka ba ƙahon ba zai jira a ce ya busa ba sai ya busa kenan. Allah ya sauke. To wannan ita ce busa ta farko wanda kowa zai mutu illa man sha Allah. Daga baya dai kowa zai mutu, sai ya zamanto ba wani makhluk, ba wani mai rai da ya rage a duniya kakaf, sai Allah subhanahu wataala shi kadai. To bayan nan sai Allah ya tada wannan mala'ika mai busa ƙaho ɗin nan, sai kuma ya sake yin busa ta biyu kenan. To wannan busa ta biyu ita ce za ta tayar da mutane. Kaga mutane suna fitowa daga cikin kaburburansu ɗaya bisa ɗaya, yadda ka san an yi ruwan sama shinge na fitowa daga raminsu, haka mutane za su dinga fitowa daga rami ɗaya bisa ɗaya, ɗaya bisa ɗaya, ba mai kaya a jikinsa. Haka manzon Allah ya faɗa. To idan aka fito ɗin nan, Wannan shine busar ƙahon da Allah yake nufi a nan. Allah ya ce wa nufika fis-sur, kuma idan aka yi busa a ƙaho, zalika yawmul wa'id, wannan ita ce ranar da aka yi makafirai alƙawarinta cewa za ta zo wadda za a yi masa azaba. To yanzu an busa ƙaho, mutane sun fito daga cikin ramukansu, kaburbura inda suke, ana ta fitowa, ana ta fitowa. To idan aka fito, mi zai faru? Waja'at kullu nafsin.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Waja'at kullu nafsin, kowace rai za ta taho ilal mahshari, zuwa matattara inda nan ne Allah ta'ala zai zo a yi hisabi. Da an fito ɗin nan, kowa sai ya nufi wannan wurin. Ina ne wannan wurin yake? Allah kaɗai ya sani. A duniyar nan ne, ba a duniya, a ina ne za a yi wannan, Allahu a'lam. Amma ita wannan duniyar ai an gaya mana ma tsatsagewa za ta yi, a rushe ta gabaki ɗaya, a naɗe ta ba. Da haka akwai almahshar, inda nan ne makoma, nan ne matattara inda mutane za su je su tattaru domin Ubangiji ta'ala ya zo a hisabi. To da an tashi ɗin nan, ana fitowa daga kabari, to kowa, in ji Allah, sai ya nufi wurin wannan wuri. Shine waja'at kullu nafsin, kowace rai. Kaga kowace rai in dai ta zo bayan duniya ta rayu, to za a tada ta kuma za ta to wajen wannan hisabi. Allah ya ce ma'aha sa'iqun, kuma kowace rai tare da ita akwai mai korata, shine malakun yasuquhu ila al-mahshar. Mala'ika ne Allah ta'ala zai aje ma kowace rai, wannan mala'ikan yana kora wannan ran zuwa wajen mahshar, wurin da za a taru ɗin nan a hisabi. Wa shahidun, sannan kuma akwai wani mala'ikan yashhadu alaihi bi a'malihi, shi kuma shi zai ba da shaida akan aikin da yayi a duniya. Ay yashhadu alaiha bi amaliha, zai yi shaida akan aikin da waɗannan mutum yayi. A shi Malam Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, a tafsirinsa ya tafi akan cewa huwa al-aidi wal arjul wa ghayriha. Wannan da aka ce shahid, ya ce yana ana nufin kafafuwan mutum da hannuwansa, don su ne za su yi shaida a kansa. Amma wasu malamai suka ce a wa shahidun shi ma mala'ika ne wanda shi kuma zai zo ya shahadu alaihi bi a'malihi, zai ba da shaida akan ayyukan da yayi. To cikin waɗannan maganganun sai shi Ibn Kasir ya ce huwa zahiru min al-ayatil karima wa huwa iktiyaru Ibn Jarir. Yace cewa mala'ika ne ba hannuwansa ba ko gabansa. Yace to wannan magana ita ce zahirin aya. Sai ya ce kuma ita ce babban malamin tafsirin nan Ibn Jarir at-Tabari ya tafi akanta. Da shi Ibn Jarir ya tafi akanta, sai ya kawo ruwaya wadda aka samo daga Sayyidina Usman Ibn Affan, wata rana yana huɗuba, faqara hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan ayar waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Faqala, sai Sayyidina Usman ya ce sa'iqun yasuquha ila Allah wa shahidun yashhadu alaiha bima amilat. Wa kaza qala Mujahid wa Qatada wa Ibn Zaid. Sayyidina Usman ya ce abin da ake nufi da sa'iq a wannan ayar, ya ce wani mala'ika ne wanda zai kora wannan ran zuwa wajen da za a yi hisabi. Wa shahidun kuma shi ma ya ce wani mala'ika ne wanda zai ba da shaida akan aikin da mutum yi. To kuma wannan kaulin na cewa mala'iku ne ba ainuwa da ayyu da kafafuwa ba, shine maganar Mujahid, shine maganar Qatada da kuma Ibn Zaid, duk manyan malaman tafsiri ne haka suka faɗa. Mun fahimta? Akwai magana ta uku wadda aka ruwaito dangane da wannan. A shi sai na Abu Huraira yana fassara da cewa as-sa'iqu al-malaku, As-sa'iq da aka ce wannan mala'ika ake nufi, sai ce wa shahidu al'amalu, aikin mutum ake nufi. Kenan sai ya zamanto mala'ika ya raka mutum, sannan kuma ga aikinsa shi ma ya biyo shi dan ya ba da shaida cewa ga abin da wannan mutum ya aikata. Wa kaza qala Dhahak was-Suddi, haka Dhahak da Suddi su kuma suka faɗa. Akwai magana ta huɗu wanda aka samo daga Aufi an Ibn Abbasin, shi kuma ya ce as-sa'iqu min al-mala'ikati wash-shahidu al-insanu nafsuhu ko nafsuhu. Shi kuma Allah dan Abbas yana cewa sa'iq a wannan ayar shine mala'ika, amma shahid shine shi mutunan kansa, ay yashhadu ala nafsihi, zai ba da shaida akan kansa. Wannan kuma haka Dhahak da Ibn Muzahim ya faɗa. To kamar yadda muka faɗa a baya, Ibn Jarir at-Tabari ya kawo waɗannan maganganu, amma sai ya karkata akan cewa wanda ake nufi mala'ika ne zai raka mutum. An koro shi, mala'ika ɗaya ya koro shi, sannan kuma ga wani mala'ika shi kuma zai zo ya ba da aiki, zai ba da shaida akan abin da mutum ya aikata. To ana fitowa kaga mala'iku suna nan, kawai sai su dinga kora mutane. Kowane mutum guda zai samu mala'ika wanda zai kora shi a kai shi can wurin da za a yi hisabi. Sai kuma ga wani mala'ika shi kuma zai zo ya ba da shaida akan aikin da mutum ya yi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce mi wa yuqalu lil kafir, sai kuma a ce makafirai.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Na'am. Allah ya ce laqad kunta fi gablatin min hadha fakashafna anka gita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Allah ya ce sai a ce ma mutum, to nan waye za a faɗa ma wannan maganar? Malam Abubakar Gumi a nan shi ya tafi akan kafiri ne za a gaya ma wannan maganar. Wa yuqalu lil kafir, ce a ranar alkiyama Allah zai ce makafirai laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghida'aka fa basaruka al-yawma hadid. Ce kafiri za a faɗa ma. Akwai magana ta biyu wanda suka ce wannan maganar za a faɗa ma kullu ahadin min barrin wa fajir, da mutumin kirki da musulmi da kahiri duk haka za a ce musu. Akwai magana ta uku cewa ma wannan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama za a faɗa mai ita. Sai a ce mashi laqad kunta fi ghaflatin fid dunya, lalle kai idan kafiri ne kenan ka kasance a duniya cikin wani yanayi na gafla, na rabkannuwa, na gafala min haza game da wannan rana ta ranar alkiyama, ai annazul bikal yau, wanda za ta zo maka a yau. A duniya ka gafala, ka shagala, ka manta da ita, kana jin kamar ma ba za ta zo ba. In ma kahiri ne ka ƙaryata zuwanta, to fa kashafna anka gida aka, to a yau mun yaye maka makarin da ya kare idanka daga ganin wannan rana. Mun yaye maka yanar da ta hana ka ga wannan rana. Fa basarukal yawma hadidun, dan haka ganinka a yau gani ne lafiyayye wanda bai da wata matsala. Da haka yau zaka iya ganin wannan rana da kake ƙaryatawa a duniya, to gashi wannan rana ta so. Haka za a ce mishi. Allah shirye da mu. To bayan nan in an kai mutum gaban Allah, to kuma akwai ƙarin wanda aka haɗa almalakul muwakkal bihi, mala'ikan da aka rataya wa mutum tare da shi, to shi kuma zai zo ya kawo ma Allah rahoto. Me zai ce? Wa qala
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa qala qarinuhu haza ma ladayya atid.
Wa qala qarinuhu, sai qarin na shi wannan mutumi. Nan an ce almalaku almuwakkali bi amali ibn adam, mutumin da aka wakilta wajen kula da ayyukan ɗan adam. To shine zai zo ya ce ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ce wa qala qarinuhu, sai qarinin sai ya ce haza ma ladayya, ya Ubangiji ga abin da na tattaro na aikin wannan bawa, atidun hadirun, gashi. Sai ya ba da aikin wannan mutumi. Kaga ya ba da rahoto kenan. Sai ya ba da aikin wannan mutumi. To idan duk aka gama ba da ayyuka, fa yuqalu lil malaki, sai Allah ta'ala ya ce ma mala'iku ko mala'ika, ai khazinun nar, mai tsaron wutar jahannama. Sai Allah ya ce mashi alqiya fi jahannama kulla kaffarin anit. Sai Allah ya ce mashi alqiya fi jahannama, ka jefa cikin wutar jahannama kullu kaffarin, duk wani kahiri, anidin, mai tsaurin kai, lil haqqi, ga gaskiya, ka jefa shi ciki. Sai a kama kafirai a ta wurga cikin wutar jahannama, sai a ta jefa su cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To wane ne wanda za a jefa ɗin nan? Kafiri mai tsaurin kai. Sai Allah ya ce manna'in lil khairi, wanda yake hana alkhairi, kan zakati, kamar zakka, wa dukuli fil islam, ko kuma yana kanya mutane daga shigowa addinin musulunci. Kaga ya hana alkhairi kenan. Mu'tadin, azzalimi, ay zalimun, muribun, wanda yake mai shakku fi dinihi, a addininsa, ko kuma game da wannan rana ta alkiyama, shine za a jefa wutar jahannama. Wanda duk yake hana alkhairi, wanda duk yake zalunci, shine mu'tadin, mai ƙetare iyaka, mai zalunci. To kaga zalunci yana zama sababin shiga wutar jahannama kenan. Zalunci kuma falle uku ne. Ko dai zalunci a jini, shine a zalunci wani a jininsa, a zubar mai da jini ko a kashe shi, zalunci ne. Akwai zalunci a dukiya, a taɓa dukiyar wani. Akwai zalunci a mutunci, a taɓa mutuncin wani ko a ci mutuncinsa. Duka zalunci ne, kuma duka Allah ya ta'ala ya haramta su gabaki ɗaya. Da haka duk abin da za ka yi, kar ka shiga cikin masu yin zalunci. Ka yi ƙoƙari ka hana kanka zalunci. In ma an ga wani musulmi yana zalunci, so ake a hana shi. Manzo Allah ce unsur akhaka zaliman kana aw mazlum, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko kuma wanda ake zalunta. Shine ma'anar mu'tadin. Murib, wanda yake mai shakku, wanda yake mai shakku cikin addininsa, ko kuma yake shakku a cikin tashin alkiyama. Allah ya ce allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhar.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhar, wanda dai za a jefa cikin wutar nan shine kuma wanda ja'ala ma'allahi, ya sanya tare da Allah ilahan akhar, wani abun bauta. Shirka kenan ko? Wanda duk ya hada Allah da wani ya zama mai shirka, ya zama mai shirka. To Allah ta'ala ya ce shi ma a jefa shi. Fa alqiyahu, Allah ya ce ka jefa shi ko ku jefa shi fil azabi shadid, cikin azaban nan matsananciya, cikin azaban nan matsananciya, ita ce azabar wutar jahannama. Sai a kama mutum, in azzalimi ne, in kahiri ne, sai a wurga shi ciki. Allah ya tsare mu. To in an jefa shi, mai ƙarininsa zai ce? Ƙala ƙarinu.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Allah ya ce qala qarinuhu rabbana ma adagaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Sai Allah ya ce sai qarinin sai ya ce qala qarinuhu, nan qarin a nan shi kuma ash-shaytan, shi ana nufin shaytani wanda aka hada shi da shi. Kowane mutum yana da mala'ika, yana da shaytani wanda aka hada shi da shi. Shi mala'ikan yana umarninsa da yin ayyuka na ƙwarai kuma yana kiyaye ayyukansa. Shi kuma shaidani kullum yana ƙoƙarin ya ja shi zuwa ga banna. To su duka ƙarin ake ce musu. Kun ga can baya an ce wa qala qarinuhu ko? To can na mala'ikan ne. Nan kuma qala qarinuhu na shaidanin ake nufi. Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Qatada wa gairuhum sun ce huwa shaytanul ladzi wukila bihi. Ana nufin shaidanin da aka wakilta da shi. Sai wannan ƙarin ya ce, domin shi wannan mutum ne wanda aka ce a jefa wutar jahannama, a lokacin zai yi da'awar cewa ƙarininsa wannan shedanin shine ya ja mashi, shine ya halakar da shi. To sai ƙarinin ya fito ya ce, Allah ya ce ƙala ƙarinuhu, sai ƙarinin sai ya ce rabbana, ya ubangiji na, ma a ɗagaituhu, ba ni ne na batar da shi ba, ba ni ne na batar da shi ba ya ubangiji, walakin sai dai abin da ya faru, kana fi dalalin ba'id, dama ya kasance cikin batan shi, batan ma nashi mai nisa. A haka na iske shi, fada autuhu, sai ni ƙara kiran shi zuwa ga wani batan, fastajaba li, sai ya amsa mani. Kun gane abin da yake nufi? Wato irin abin nan da Hausawa suke ce maza ni ce ta zo mi yawa ta da mu ce. Dama can shedan ya ce dama na same can, dama na same shi mai banna ne, ba ni ne na batar da shi ba, dama na same shi haka yake, to ni kawai sai na ƙara ziga shi. To sai rigima nan ta kaure shi, a'a ni mutumin kirki ne, kai ne ka zo ka ziga ni, a'a da ba can kai mutumin banza ne, kawai ƙara ingiza ka ne. Ya Allah zai ce musu.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Ƙala, sai Allah ta'ala ya ce musu la taktasimu ladayya, kar ku yi husuma a gabana, ai la yanfa'ul kisam huna, wannan husumar da kuke yi a nan ba za ta yi wani amfani ba, ba ta da wani amfani. Wa qad qaddamtu ilaykum fid dunya bil wa'id, ai a duniya na gabatar muku da bayanin cewa in an yi kafirci akwai azaba fil akhirati, a ranar lahira, in lam tu'minu, in ba imani ba, wala budda minhu, ba makawa sai an yi wannan azabar. To kuma ku haka kuka yi, to kuma yanzu wace rigima za a yi? Ma'ana ko kun yi wannan rigimar labari ba zai canza ba. Azabar da aka ce sai an yi ɗin nan a duniya, to sai an yi ta. To in kawo haka ne, menene amfanin wannan azaba, wannan husuma da ake? Kaga ba ta da wani amfani kenan ko? Allah ya ce mai ma yubaddalu.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Allah ya ce ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba za mu canza wannan maganar ba, ba a canza magana a wurinmu fi zalika, akan wannan al'amari. Wa ma ana bi zallamin lil abid, sannan ba za mu zalunci kowa ba. Da haka duk wanda aka saka wuta, shi yayi abin da za a kai shi wannan wutar. To kaji abin da zai faru tsakanin mutum da ƙarininsa na shedani. Allah ya tsare mu. Shi ya sanya a wani wurin ma ai ƴan wuta ma bayan sun shiga wuta din, kamar yadda Allah ya ba mu labari a wani wuri a cikin Alƙur'ani, ana ji a cikin surati Ibrahim, idan ƴan wuta din sun shiga suka ga Iblis, shedan kenan ko, shi ma ya shigo, sai a tare a yi ta ɗora, kai ne wannan, kai ka ja mana wannan bala'in, kai ba kai ka ja, a yi ta sukan shi. To sai shedan ya ce to kowa ya saurara, zai yi jawabi a cikin wuta fa. Don kowa ya saurara, shi ne Allah ke cewa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, sai shaytan ya ce musu inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Ya ku mutane da kuke cewa ni ne, ai a duniya Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Alƙawarin da Allah ya muku shi ne in kun bi shi za ku shiga aljanna.
In ba ku bi shi ba za a kawo ku wuta. Wa wa'adtukum fa aklaftukum, ni kuma ne muku alƙawari na ziga ku in kun yi kaza akwai kaza, ai Allah mai gafara ne, ai kaza kaza kaza. To fa aklaftukum, shi Allah ya cika mu wanda suka bi shi alƙawari, ni kuma da na jawo ku na saba muku alƙawari. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'autukum. Yace to ku sani fa ko a duniya ni ba ni ke da iko da ku ba, ni kawai kiran ku na yi, amma kama ku ne nace da tsiya sai kun bi ni. Fastajabtum li, ku ne kuka karɓa min, da haka falata lumuni, kar ku zarge ni, walumu anfusakum, kowa ya zargi kansa. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, inni kafartu bima ashraktumuni min qablu inna zalimina lahum azabun alim. To kaji abin da ma shedan na ainihi din zai ce a ranar, zai ce shi ba ruwan shi, shi ai kira kawai yayi suka karɓa, da haka ina ruwan shi. Da haka shedan ba shi zai zo ya kama kai ya ce kai saban Allah ba, shi ziga kai huɗu ba kawai yake maka. To in yi maka huɗu nan ka karɓa, to kaga yanzu wa ya bi? Kai ka bi. Da haka shedan ma a ranar lahira zai ce ba ruwan shi da duk wanda ya bi shi. To haka shi ma qarin a nan zai ce ai dama ya samu wannan mutumin ne a lalatacce. To haka za a yi talo da 'yan wuta cikin wutar jahannama, a yi ta jefa su, a yi ta jefa su. Duk lokacin da aka ɗauki jama'a aka watsa, sai wutar nan ta ce hal min mazid, ya Ubangiji akwai ƙari, sai a ƙara ɗaukowa sai a watsa mata. To shine inda za mu tashi karatu goben Allah ya kai mu. Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan azaba ta wuta, ya sanya muna daga cikin bayan sayan aljanna. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 31 kenan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa da daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Wa alaikum salam. Shine a ba su ne ake daure wannan muridan aljannu, muridan aljannu azzalim aljannu masu zaluntar mutane, to su ne ake daurewa. Na? Yawa su ne ake daddaurewa, ba a sako su sai bayan Ramadan ya wuce. To ko su ɗin waɗansu sukan yi wani makirci kafin Ramadan ɗin ya zo su ta yi haƙa mutum waɗansu tarakuna, wanda ko da bayan sun tayi shi bayan cikin Ramadan zai ci gaba da faɗa bisa wannan tarkunan. To suna wannan wani lokaci. Amma shi wannan ƙarin ai kullum yana tare da mutum, shi yasa ma ake ce mashi ƙarin, kullum yana tare da mutum shi, ko cikin azumi ko ba cikin azumi ba. Allah shi da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.